Hadisi na biyu kuma na Abu Hurairah cewa yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ana sallah sai buƙatar yin magana ta zo, ai akwai buƙatar da za ta sa. Liman ya zarce ya wuce raka'a ta huɗu a raka'a sallar magariba, ya zauna a raka'a ta ɗaya, ya tashi daga raka'a ta biyu bai zauna ba misali. Duk irin waɗannan abubuwa ne da ana buƙatar a yi wa liman tambihi. Ko kuma wani abun tsoro ya shigo, ana so a tura ƙofa, ana so a nuna ma liman wani abu na danja, ya za a yi? Ko kuma kai kana cikin sallah sai wani kuma da ba sallah kuke tare ba yana da buƙatar a shiryar da shi, yaro ne kake so ka ce uwarsa ta zo ta ɗaga shi zai sa maka najasa, kai ba za ka iya ɗaga shi ba. Ko makaho ne zai faɗa a wani abu mai haɗari, ina fata ana fahimta. Ko kuma wani ne ya zo yana maka sallama, ai duk wani yana da buƙatar ka yi magana. Mu yawanci gyaran murya ake yi ko? Sai a ji kana nan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tasbihu lirrijal, maza su riƙa tasbihi, sai ka ce subhanallah. To in mutum in ya ji wannan zai gane cewa sallah kake, ko kuma yana ka gaya masa abin sai ya fahimci menene. Ko kuma ka nuna wa liman cewa ai yayi kuskure, da zai tashi kana ce subhanallah zai dan nutsu shi da kansa, sai ya zauna sai ya ji an yi shiru zai gane ya lalle ashe ƙari ne. Ana fahimta? Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin ya gama sai ji an ce subhanallah, kaga ba zai ƙara ta biyu ba. Wannan duka shine ma'anar at-tasbihu lirrijal. Sai ce wa tasbihu lin nisa, idan kuma sallar akwai mata fa, akwai mata a sallar, su suna can baya, sai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ya faru wanda ake buƙatar a yi tambihi, sai maza duk ba su gane ba. Su suka fi nutsuwa a sallah ne da maza da mata. Ka wani lokaci aka rasa duk masallaci sai ka ga an yi kuskure, kowa sai ya manta. To a raga fata harkar cefanen nan, ai ka san mata abin da sauƙi a wurin su. To idan mata su suna nitse ba abin da ya dame su, sai suka gano, to ya za su yi su? Su ma za su ce subhanallah? A'a, sai aka ce wa tasbiqu lin nisa, mata kuma sai su yi tafi, su ba za su yi tasbihi ba. Aka ce me yasa? Suka ce saboda yin tasbihin su zai zama tashwishi ne a cikin masallacin. So da muryar mace ba kamar muryar namiji ba ne. Ko daga waje ne ka ji muryar mace, ai akwai fitina, ballantana ana cikin sallah. Wannan dalilin ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yanke hanyar wannan ƙofar wannan fitina, kawai ya ce mace kar ma ta yi magana a cikin sallah, sai dai ta yi tasbihi, amma sai dai ta yi tafi. An fahimta? To hadisi na ƙarshe na Abdullahi bin Shikhir, shi kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama na ga yana sallah. Wannan sallan nan sai na ji shi saboda tsabar kuka, kana jin ƙirjinsa kamar tukunya ce ke tafasa akan murhu. Kana jin wani sauti na kuka, ka san mutum yana kuka wani gurnani na fitowa a cikin ƙirjinsa idan kukan yayi nisa. Ba wai sauti ne na ihu ba, amma alamar cewa yana kuka yana shesheka, sai ka ji kamar an ɗora tukunya ce tana tafasa. An fahimta? A cikin wata riwaya ba ka azizil mirjal ba, sai ce ka azizil raha. Shi kuma arraha kamar dutsen nika ne irin namu, amma ba irin wanda mu muke amfani da shi. Kun san dutsen nika? Ba ku san dutsen barkaɗe ba da na nika? Gaskiya yan 21st century mun duk ba ku san wannan ba. Irin abin da za a kawo hatsi a sa, sai a ɗauko ɗan, sai a ɗora a kai, sai a rinƙa gurza. To wannan ƙaran gurjin da kake ji ɗin, to kamar shine ma'anan ka azizin raha. To amma asalin arraha na Larabawa ya fi nuna wayewa sama da irin namu. Suna su ba da hannu ake ɗaura dutse akan dutse ba. Dutsen ne zai zama kamar mara, irin yadda kuka san mara take, kamar faifai amma na dutse, sai a ɗora, sai a kawo wani dutsen daidai da irinsa shi ma sai a ɗora, sai a sa wani abu a tsakaninsu, sai a riƙe, sai a riƙa juyawa. In aka zo za a iya ɗagawa na saman, sai a zuba hatsi a kai. In ya sauka a kai sai a riƙa juyawa, sai zama ba sai an sha wahala da hannu ba, ana juya abun yana yi kamar yadda kake ganin inji Da yake niƙa ɗin ba yana da fayafaye guda biyu ba, to da irin su ake na dutse, shine arraha. Ba za a iya kwatanta muku shi ba tunda babu shi a nan. To su Laraba a ƙauye da irin wannan suke niƙa. To in ana juya shi yana ƙara girr, to shine ya ce sautin wannan abun kai ka ji ƙirjinsa kamar sautin wannan ne. Shine ɗaya riwayar. An fahimta ko? Hadisin farko mun je an sahabinsa shine Zaid ibn Arqam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu suna Zaid suna da yawa. To na Zaid din ibn Arqam sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin ‘yan matasan sahabbai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira ya zo lokacin yana yaro ne ma ƙarami ɗan shekara 14. Shi yasa ma da aka zo yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi yin yaƙi. To amma duk sauran yaƙuƙuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayan yaƙin Badar duka tare da shi aka yi. Sahabi ne mai jarumta kuma sahabi ne mai daraja. Babban abin da ya fito da darajarsa shine Allah ya gaskata shi har sau biyu ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da suka zo tare da waɗansu mutane cikin kafirai ko mutane ‘yan ƙauye, suna zuwa sai suka ce mu je wajen wannan mutum, idan da gaske annabi ne sai mu bi shi, amma in mai son mulki ne kawai, siyasa ce kawai, ba addini ba ne, sai mu makale masa mu ma a ci duniya da mu. Su ba su tabbatar da cewa annabin ba ne. To shi Zaid sai tun da yaro ne sai ya shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗancan mutanen da muka zo da su na taho na bar su ne saboda ni ina da sakankancewa a zuciyata, ni bana da shakka, amma su kaji abin da suka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka suka ce? Ya ce eh. To kawai sai Allah ya saukar da, ana cikin wannan sai suka fara ya Muhammad a fito mana, ya Muhammadu, suna ta kiransa irin wannan. To shine Allah ya saukar da innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Sai Allah ya saukar da wannan ayan, shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gaskata labarinka akan waɗannan mutane. Karo na biyu shine lokacin da aka tafi yaƙi da munafukai ƙarƙashin jagorancin Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Shi wato Zaid ibn Arqam yana tare da su, sai ya ji shi yana cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Kar ku riƙa ba su ko kwabo, ku bar su har su watsi, ai da kuɗin mu ma ake addini. Inda ba komai duk tafiya za su, dan abin da muke ba su ne ya riƙe su. Kaga wannan magana ce ta munafunci da kafirci a zuciya. Sannan ya ce la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. In muka koma ma duk za mu kokore mutanen, baƙi sun zo sun cika mana gari, baƙin haure, duk za mu kokore su. To wannan maganar sai ya je ya sai gaya wa kawunsa, sai kawun sai je baffansa kai, sai baffan sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ce a kira Zaidu. Aka kira shi sai ya ce kai haka aka faɗa? Ya ce eh, ya ce haka na ji. Sai Annabi ya ce a kira su, ya ba su ta yahiya da ya kira su kawai sai suka fara rantse-rantse, suka ce wallahi tallahi ban faɗi wannan ba, wala yahlifunna in aradna illa al-husna, wallahi mu ba abin da muke da kai sai a kyautatawa. Duk magana in ka ji daga an zo an gaya maka magana sai ka ji wannan yaro kaza kaza. Sai Annabi ran sai ɓaci, sai ya ce ƙarya kake. Annabi bai ce masa ƙarya kake ba, amma sai ya ƙi karɓan maganarsa, sai ya ƙaryata shi a aikace. Ya ce fa kazzabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ƙaryata ne, ya ce wannan abun ya dame ni. Da muka koma gida sai babbansa yana masa gori, ya ce masa ka zo ka jawo manzon Allah ya ƙaryata ka, yanzu ya za ka yi? To wannan baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa sai Allah ya huce, sai Allah ya saukar da ayoyi ya ba da labari iya abin da ya faɗan nan, Allah ya ce haka aka yi. Su ne ayoyin da na cikin suratul Tauba. A'a, sai Allah ya saukar da ayoyin, sai Allah ya saukar da suratul Munafiqun gaba ɗaya a bayan wannan abu. Tun daga idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah har zuwa maganar yaquluna la in raja'na ila almadina. Sai kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, Sai ce Zaid qad saddaqaka Allah, Allah ya gaskata ka. Mu da mun karyata ka, Ubangiji kuma ya gaskata ka. Lalle abin da ka faɗa gaskiya ne. To kaga ya ce wannan ɗaukaka ce daga gare shi, daga wurin Ubangiji gare shi. Yana daga cikin sahabban da mutane na kusa-kusa da Ali ibn Abi Talib ya ja su a jika, cikin makusantansa masu ba da shawara a cikin lokacin rundunarsa, lokacin yaƙi da aka yaƙin Siffin. Ya rasu shekara ta 66 ko kuma 68 bayan hijira a Kufa. Allah ya ƙara yarda gare shi. Fa'idojin da suke cikin waɗannan hadisai. Fa'ida ta farko ita ce yin magana a cikin sallah haramun, kuma shiru a cikin sallah wajibi, kuma yana ɗaya daga cikin sharuɗan sallah, shiru a cikin sallah ba tare da yin magana ba sai abubuwan da suke cikin sallar kaɗai. Ana fahimta ko? Shi yasa malam ya kawo waɗannan hadisai na ƙarshe domin ya nuna cewa a cikin sharuɗan sallah duka da kaji an faɗan nan, to ga kuma sharaɗi na ƙarshe shine har a gama sallah ba magana. An fahimta ko? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi salah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Ita sallah da ka ganta ba maganar mutane kwata-kwata a cikinta, gaba ɗaya abubuwan da Allah ya ce a faɗa ne ake faɗa, saboda da Allah ake ganawa. Amma magana da mutum shi da ba da shi ake ganawa ba, babu a ciki. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana sallah yana ganawa ne da Ubangiji. To a lokacin da yake ganawa da Ubangiji, kaga da shi kadai zai riƙa magana. Ta ya kuma zaka samu damar magana da wani cikin bayinsa? Wannan ne yasa Imam Shawkani cikin Nailul Awtar ya ce babu saɓani a tsakanin malamai gaba ɗaya anna man takallama fi salatihi amidan aliman fasadat salatuhu. Duk wanda ya magana a cikin sallah da gangan kuma ya san hukuncin, to sallarsa ta ɓaci. Kana yin magana sallarka ta ɓaci. Ku gane wani abu har yanzu, irin abin da muka taɓa faɗa tun a Umdatul Fiqh. In ka ji an ce sallarka ta ɓaci, to ba za ka ce assalamu alaikum ba, ba a cikin sallah kake ba dama, kawai ka tada iqama ka sake sabuwa ne. Kuna fahimta?